Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka yi magana, za mu nuna muku hanyar da za ku yanka skirt 12 pieces cikin sauƙi. Tsayin skirt ɗin inci 40 ne, saboda haka zan mai da shi 42 kenan a gurin yanka. In na haɗe zai tsaya a 40. Sannan faɗin ƙugunsa inci 14 ne. Idan an zagaya shi shine zai zama 28 kenan. Amma kafin mu fara bidiyon, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku sabon bidiyon mu da zarar mu ɗora. Kamar yadda ake gani, wannan shine atamfar da zan amfani da ita, saboda haka na ninka ta ne ninki huɗu. Faɗin inci 36 zan saka, wato yadi ɗaya kenan, sau huɗu zai zama falle biyu kenan. Saboda haka siket ɗin ana son shi faɗi ne sosai daga ƙasa. Idan kana so faɗinsa baka so ya kai wanda zan yi, zaka iya ragewa daga awon da na saka na 36 sau huɗu. Saboda haka zaka iya rage shi daga yanayin yanda na saka. Ni ina so ya faɗi ne sosai ta ƙasa, saboda haka 36, 36, 36 har sau huɗu faɗin kenan. Sannan sai ka dawo nan sama, daga saman siket ɗin kenan, zaka auna inci 5, wato zaka auna inci 5 sai ka yi alama kamar yadda na yi kenan. Zaka sa inci 5 ko kuma inci 5.5, ya danganta da yanayin yanda ake son shi ko yanayin mai faɗin mai kayan. Sannan daga sama za ka gwado shi zuwa daidai inda shape ɗin skirt ɗin zai fara kenan. Za ka sa inci 18 kamar yadda ake gani, inci 18 daga daidai inda shape ɗinsa zai fara. Sai kuma ƙasa zan saka inci 15, faɗin ƙasa kenan kowanne inci 15. Sai kuma nan zan saka inci 4 kamar yadda ake gani. Dama nan inci 18 ne, nan kuma inci 4 zan saka. Saboda haka gashi nan na ja shape ɗin, amma so samu a ce akwai rula, saboda haka rashin rula zai iya sawa wato abin ya karkace. Kamar yadda ake gani ma sai na zo yankan shi ne zan iya saita shi. Sannan daga sama nan na saka inci 2, sannan tsayin kuma zan saka inci 11, shine zip allowance kenan da zan samar daga saman skirt ɗin daga baya kenan. Kamar yadda ake gani, yanzu zan yanke shi. Kar a manta zip allowance ɗin nan faɗin da na sa inci 2 ne, sai kuma tsayin sa inci 11, shine abin da na saka a zip allowance kenan. Shi kuma amfaninsa shine domin a samar da space da za a iya saka zip daga bayan skirt ɗin, shine amfaninsa. Na yanke gefen can kamar yadda ake gani, sannan sai kuma ɓangaren nan da na ce gurin zip allowance, na ce faɗinsa na sa inci 2, sai kuma tsayinsa na saka inci 11. Yanzu na dawo gare shi, saboda haka yanzu za mu yanka shi gurin. Zan kama ninki biyu daga ciki, tunda dama ninki huɗu ne, zan kama guda biyu sai na yanka shi. Gashi na kama guda biyu daga ciki na yanka, saboda haka saura gurin zip allowance gashi nan na zana shi, duk da dai shi ne daga saman, amma gashi na zo na ƙara zana shi daga ƙasa tunda na yanke wancan na saman. Saboda haka wannan guda biyun na ƙasan da na fitar su ne kaɗai ake samar da zip allowance a jikinsu, guda biyu kacal daga cikin pieces ɗin kenan. Kamar yadda na yi magana, za ku ga a gurin yankan nake ƙara saita abin. Saboda haka so samu idan za ka yi ya kasance ka yi amfani da rula wajen ganin komai ya fita yadda ya kamata. Saboda haka na yanke shi, zan juya shi, zan maida shi sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, sai na ɗora a jikin atamfar a jiki akan wato ragowan Ƙyallen na atamfan ko pieces ɗin na atamfan. Amma kafin nan zan cire wannan guda biyun wanda na fitar da zip allowance a jikinsu, wato na ƙasan nan zan zame su sai na ajiye su a gefe. Su waɗannan guda biyun da su zan ringa wato shatawa ina fitar da ragowar pieces ɗin. Kamar yadda na yi magana, zan juya shi sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, sai na ɗora a kan ragowar pieces ɗin, sai na ƙara samar da irin shape ɗin da na samar na farko a jikin wato ragowar pieces ɗin na atamfan. Kamar yadda ake gani, gashi ina zanawa, shi ma na ce zan fitar da irin shape ɗin da na fitar na farko, wato a jikin ragowar pieces ɗin kenan. Dama farko guda huɗu muka yanka, a cikin huɗun kuma sai muka ware guda biyu wanda muka samar da zip allowance, sannan sai na ɗauki guda biyu sai nake ɗorawa nake samar da shape ɗinsu, wato irin shape ɗin zan ƙara fitarwa su ma guda huɗu kenan. In an haɗa da wancan huɗun na farko, kun ga zai zama wato guda takwas kenan. Gashi kamar yadda ake gani, wato zan samar da wato sauran pieces ɗin nan. Dama inci 4 ne maganan, zai kasance sama ma za ka iya bar shi a inci 4ɗin, sannan in ka ga dama za ka iya ƙarawa ya zama 4.5 daga sama, amma daga nan wato gurin da shape ɗin zai buɗe za ka iya barinsa a inci 4. To ya danganta, amma ni gaba ɗaya inci 4 na samar da shi daga gun da shape ɗin zai fara da zuwa saman skirt ɗin. Saboda haka gashi na cire shi kamar yadda ake gani. Kamar yadda na yi magana, shi ma zan ɗauke su zan ƙara juya su sama ya koma ƙasa, ƙasa ya dawo sama, sai na ɗora a kan ragowar pieces ɗin. Kamar yadda ake gani, wannan shine wanda zan samar da wato hips na jikin skirt ɗin, wato guda huɗu wanda za a samar da hips. In kuka duba gaba ɗaya mun yanka guda huɗu har sau biyu babu hips a jiki. Saboda haka wannan wanda zan yanka guda huɗu na ƙarshe su ne waɗanda zan samar da hips a jikinsu kamar yadda za ku gani. Saboda haka gefe ɗaya na samar da exactly irin wancan shape ɗin na farko wanda na samar, sannan ɗaya gefen shine zan samar da wato gurin hips na skirt ɗin kenan. Saboda haka zan auna inci 2 daga nan kamar yadda ake gani, shine zan samar da hips ɗin, wato faɗin da zan ƙara daga wancan gefen kenan wajen samar da hips na skirt ɗin kenan. Saboda haka in na zo daga nan shi kuma zan bi shatin jikin pieces ɗin kamar yadda ake gani. Gashi yadda na fitar da shi. Saboda haka na samar da guda huɗu kenan wanda yake da hips a jikinsa, sannan guda takwas su kuma babu hips a jikinsu. Idan ka haɗa huɗu da takwas shine zai zama wato 12 kenan. Saboda haka shi ma gashi ina yanka shi kamar yadda ake gani. Kuma wannan yankan da nake yi, na gaya muku dama daga ƙasa zai buɗe sosai yadda ake buƙata. Idan kuma baka buƙatan ya buɗe kamar irin wanda na yi, so saboda haka zaka rage ne daga kan wancan awun da na yi na sa 36 36 ninkin har sau huɗu, to sai ka rage shi daga wannan 36 ɗin zuwa yanda kake buƙata. Kamar yadda ake gani, gashi mun gama yanka shi. Sai ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ganin yadda ake haɗe shi ko kuma yadda ake ɗinka shi. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu nuna yadda ake ɗinka shi. Mun gode, mun gode sosai da ziyartar wannan channel tamu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.